Zuba yanzu ba mutum.
Na Mada Rodi.
Zuba na rashin haƙora ko gol.
Kowa ya ga walƙiya.
Ya tsira.
Kai.
Duna na Mada ƙarfe ba.
Wai na Mada.
Eh.
Na Mada ne kuwa?
Kai ni ne ya ka gani. Ka ga na canza ma ne. Wala ba yau da gobe kenan.
Yau da gobe kare ta boka.
Haba mallam, ai yau da gobe sai Allah.
Yau da gobe sai lillahi na Mada.
Gobe ta Allah ce.
Wai na Mada. Wai da Na Mada.
Ba mallam.
Wai da kai.
Eh.
Har karan kama kuɗin abinci ake bashi.
La ilaha illal ni fa ina gaya ma ni kuɗin abinci huɗu ake bani wallahi.
Allah na Mada.
Na rantse ma da Allah. Ka ga dai a ba kare na kuɗin abincinsa.
Eh.
A ba yarinya ta kuɗin abincinta.
Eh.
Jakar dambe na ma tana da kuɗin abinci. Kaji sai ni uban tafiyar Da yi da kuɗin abinci na.
Kai ma kuɗin abinci. Kaga kuɗin abinci kuɗi kenan.
Eh wallahi haka ake kawo su wallahi.
To na Mada, wai yanzu kuma to kana samun wannan?
To kai yanzu kuma lokaci ya ta ina wannan kuɗi za a ba da su? A yanzu ma kawai dai a san yadda za a yi ni a bani kuɗin abinci na ma kawai.
To masu kallo, ku bibiye mu a cikin wannan shiri domin ku ji abin da za mu tattauna da Shagon Mada. Kun dai san Shagon Mada, waye Shagon Mada, Kamalu Shagon Mada. Kuma za mu tattauna da Kamalu Shagon Mada ne akan wani batu wanda mutane suke ta mana korafi a kansa, shine yin kafa a dambe.
Kai?
Da kuma rataya a dambe. Wasu mutane suna ta cewa wai a cire rataya a dambe. Wasu kuma suna a'a, a cire yin kafa a dambe. To za mu tattauna da Kamalu Shagon Mada akan wannan batu. Kamalu Shagon Mada, zan zo in baka lokaci kaɗan gaida yan kallo, sannan mu ɗan yi mu ɗan taɓo wani kaɗan da kafin mu shiga wannan batu. Kamalu Shagon Mada, ka kalli mutane masu bibiyan mu.
To ni dai na kalli mutane, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Ka gaishe su.
Yawwa, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Da wa nake tare? Da wa nake tare?
Ina tare da Shagon Mada ko? Kana tare da Shagon Mada?
Kamalu Shagon Mada.
Kamalu Shagon Mada.
Yanzu mutum ya zuba mutum ba.
Da mutum na rashin haƙura ko gawar ya tsira.
Allah sarki.
Duna na Mada ƙarfi.
Yau da gobe kare ta boka.
Eh, yau da gobe ƙarya ta boka.
Yau da gobe sai lillahi na Mada.
Wallahi.
Wai yanzu na Mada ne nan wai.
Yau da gobe gonar Allah.
Wai da na Mada in yi sar sar ɗin nan.
Habba ka bari sai kuɗi.
In aljanan nan.
Yar gado kenan.
Eh, wacce ake bata nono.
Ita ta gida ce wannan ai. A ita wannan doguwar da ka gani. Ka ji ana doguwa doguwa.
Eh.
A ita wannan doguwar darce.
Na'am.
Saboda ai ita wannan doguwa ka gane ai ta gida ce, ta tsoho ce ai.
Kamalu, mun sha tattauna akan wannan batu, amma yanzu bara mu ɗauko batu akan harkar ɗan baka cokaf.
Ta.
Yanzu dai ka shigo wani zamani wanda ba zamanin ka ba a baya. Ko?
Gaskiya.
Kuma kana kallon yadda damba take yanzu. Ko?
Ina gani wallahi.
To ina so ka kalli damban da yadda take yanzu.
Na kalle ta.
Ka ga wai me kake gani ya kamata a ce an gyara a damban nan?
Me ya kamata a gyara a dambe?
A damba yanzu ba da lokacin ku ai da yanzu ba ɗaya ba ne. Yanzu akwai wani gyara da ke gani ya kamata a ce an yi a dambe, ko kuma yanzu damba ta isa kawai ta kai matsayin da ake so ta kai, ko kuma akwai wani gyara da in za a iya gyara?
To ina zuwa. Kai kana magana gyara, to wane gyara za a ma dambe?
Ba wani gyara za a yi mata.
To wane gyara za a mata?
Yanzu ai lokacin ku ba yanzu ba kamar lokacin ku ba ne. Ai yanzu ai ya fi lokacin ku tsari a dambe. Haka ne?
Eh.
Bai fi lokacin ku tsari ba?
Ya fi lokacin mu tsari.
Yawwa, to ba gyara aka yi har tsarin ya zo haka ya kai haka yanzu?
To mu
A dakata in gama mana.
To.
Ba gyara aka yi har lokacin har dan ba ta kai kamar haka ba?
Eh.
To shi ne nake tambayar ka, tunda aka yi gyara a da a lokacin ku, da lokacin ku babu tsari kamar yanzu ai. Haka ne?
Gaskiya.
To yanzu din wani tsari kake so a kare wa dambe wanda damban za ta wuce yanzu?
To wani tsari za a wa dambe? Ai dan ba an gama tsara ta, ta tsari yanzu. Wallahi tallahi yanzu dan ba ta tsari. Dan ba ta tsari, mu sarautar da muka yi ta wahala. Yanzu sarauta ai ta kuɗi ce.
Ka taɓa yin sarki ne?
Kai? Kai ka yi maganar ma na taɓa Yoni wa horo na buge na zama sarki.
Wa ka buge ka zama? Horo?
Eh. Ni na ƙwace buge sarautarsa.
Wai kai da horo kisa da nawa da nawa kuke da?
Wai?
Kisa da nawa da nawa kuke da horo?
Horo? Ai ni horo kisa biyar na mai.
Ya maka nawa?
Ni kisa uku ya mun.
3 da 5 kenan?
Eh.
Kai da sanin gidan kan dafa?
Kai. Ai Sani ba mu taɓa damba da shi ba.
Ka ƙi yadda ku idan ba?
Ya ƙi yadda ne. Ka daina maganar na ƙi yadda. Ni da lokaci na ne.
Eh.
Ka gane?
Eh.
To shi abin da Sani ya gwada.
Ai ya gwada fita. Tsohon ɗan damba ne, tsohon ɗan inu ne. Ya san lokaci. Lokaci na Allah ne. Da zaran ho mutum yana lokaci wa. To iya mutum fa sai Allah.
Gaskiya ne, Shagon Mada.
Kuma in mutum yana lokaci ko ya kake, wallahi ka hau mutum zaka ji kunya.
Shi sani in yadda ya idan ban.
Ai sani kin yadda yi.
Ko an ce faɗa ke tarawa haka da gaske ne?
Ai sanin malam sanin gidan ɗanka da kaji
Eh, fitacce ne.
ya fita, ai fitacce ma ya saba mai damba da shi ba. Ha ba malam.
Eh. Eh.
Ai ya nuna mai hi tsohon ɗan harkar ne.
Eh.
A gane, ni kuma ai yaro ne ko? Saboda ai ya san aka yi wannan harkar yana ruwa.
Eh, Shagon Mada, kai da Sani Bahagon ɗan Ali na Gurmada.
Eh? Eh.
Nawa da nawa kuke da kai da shi? Ka taɓa buge shi?
Sani Bahagon ɗan Ali?
Mm.
Kai. Ya Rasulullahi, yau da gobe ikon Allah. Ai kai bari ka ji, Sani Bahagon ɗan Ali ai. Kaji, sai da muka yi kwana 3 muna baƙin damba da shi.
Mm. Mm.
Wallahi na gaya ma a wannan damban da muke da shi. Na gaya ma kusan damba biyu duk in muka yi damba da shi.
Mm.
Wallahi taka taka ya ɗauki. Mai hannu ɗayan nan wa.
Mm. Eh.
A yan man da hima da tuni na riga na gama sallamarsa.
Baka taɓa buge shi ba?
Waye?
Ba Sani Bahagon ɗan Ali.
Na buge shi mana. Kai, lokaci ai ba ƙarya ba.
A Gurmada waye baka taɓa buge ba?
A gurin maɗa.
Mm.
Ai a gurin maɗa wanda ban taɓa bugewa ba.
Mm.
Sai sanin gurin maɗa.
Mm. Kun yi lokaci da shi?
Kai. Sanin gurin maɗa ko lokacin da ai a sama na yake kaji.
Eh, ba zai yi kai dambe da shi ba ko?
Ba zai yiwu ba.
Mm.
Wannan lokacin su dan ba ai dai su ta yi a Lagos, sai su ta yi.
Mm. To Shagon Mada, bara mu tafi kai tsaye ga batun da muke son mu tattauna a kai.
To.
Shine batu na ƙorafe-ƙorafe da muke samu na wasu 'yan kallo.
Ƙorafe?
Ƙorafi ba?
A ƙorafi ‘yan kallo suke yi?
Cewa wai in son samu ne a harkar dambe, kamar yadda muke ake ganin dambe ta ci gaba yanzu, kuma dambe yanzu a iya kawo na ba a ce a gyara a gyara a wajen shugabannin harkar dambe.
Eh. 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 Eh.
Wasu suna cewa in son samu ne a cire kafa, yin harbi a kafa a dambe. Wasu kuma suna ce a cire ratayewa, a rataye mutum a ta duka ɗin nan har sai ya faɗi. Kai ya kake ganin, bara mu fara da kafa kafin mu je kan rataya.
To.
Ya kamata a ce an cire kafa a dambe?
To wai saboda me za a cire ƙafa a dambe?
Saboda ai kafa ba da an ce dambe ɗan hannu ne.
Sando dambe yar hannu ne kuma yar ƙafa ce.
An ce kafa ai Chinese ce.
Chinese?
Eh.
Kai. Bari ka ji abin da auta ya ce ba, hannu bindiga ƙafa harshashi.
Mm.
Hannu bindiga ƙafa harshashi.
Mm.
To, me yasa auta ya faɗi wannan magana? Ka san dambe na da wanne ya faɗi wannan magana?
Mm.
Dambe na da Alin Tarara.
Mm.
A gani?
Mm.
Alin Tarara in je yanzu mun ɗauko dambe mun ba da raɓos, ka gane?
Mm.
Lokacin da kuma fa zai fita kawai ai ƙafa ce zai aiko da ita.
Pap.
A to kuma ni da ba gaja ba a ankare nake ai karɓar duk dukan ƙafan nake ma in gaya ma yadda zan dogara ka zan doki ƙafan.
Eh. Eh.
Wallahi.
In yi ka kafa ma ya kamata naushi.
Abba ai dukan ta nake yi. Wallahi ai in dai muna dambe da kai in dai kana ƙawato ina target. Saboda yadda zan ƙwame ka wallahi ka zan naushi ƙawai. Ai ba za a aje ta da ƙarfi ba. Allah ya sa na naushe ka da kyau ba za ka aje ta da ƙarfi ba kawai dai idan ƙarasa ka in naushe ka da hannu.
Mm. Amma Kamalu, kamar yadda ake masu kallo ɗin suke cewa a cire kafa.
Eh.
Kana ganin an cire yin kafa a dambe, damben ba ta fi gyaruwa ba?
To wai ta yaya za a cire ƙafa a dambe? Ai bari ka zan gaya ma
Kai a ganin ka Mm.
yadda za a cire ƙafa a dambe. Yanzu dai za ka yi mun ƙafa to kaga ba za mu yi dambe ba.
Wato in na fahimce ka dai wanda baya son kafa ya faɗa tun kafin a taka.
Alhamdulillah. A ita dambe da kake ganin ta komai ka iya kai ne.
Mm. Mm.
Dambe ba?
An ban da cizo.
Ha ba malam cizon ma ana yi.
Wallahi tallahi cizon ma ana yi na gaya.
Kamalu Shagon Mada, Kamalu, to masu cewa kuma a daina rataya fa, su kuma ya mai ra'ayinka a ciki?
A daina rataya? To kamar ya a daina rataya?
Haka wasu ke cewa.
A'a. Ai magana a daina rataya babu ita. Akwai ɗan damba mai rataya. Kaji? Akwai ɗan damban da kuma shi bai iya rataya, bai san ratayar ba. Ko ba haka ba? A ita damba da kake gani, akwai wanda ƙarfinsa bai kawo ba. Ko ba haka ba? Zai kama. Eh? To, in Allah ya yarda kuna yi, da zarar ka yi wuf ka riƙe mutum karate yi, ya kake gani? Ai ya halaka. Ka samu galabarsa, tunda ka iya rataya shi bai iya ba.
Wai ana ganin rataya wai ba dambe ba ce, wai rataya kaman kokowa ce.
A'a. Ya, ai rataya ba ta daga cikin kokowa. Ai rataya in za a ke bugawa. Kaji, idan an riƙe rataya, kaji. Ba ga irin wata rataya da muke da horo. Idan muka taho muka ba da rubus, eh? Idan na riga na riƙe yi. In na bi ciki na bi sama, na bi ciki na bi ƙasa, na bi sama na bi ƙasa, kawai in saki. A sakin nan da na bayan Allah yadda da na ga hanya kuma hanyar da zan naushi, in na naushi, sai ga ko na buge, ko ga mutum ya fita a guje.
Ko mutum ya fita ki.
Haka dai ya faɗa. Wallahi tallahi haka.
Ya ce ba fa gudu ya fa. Horo fa sarki, sarki na ta shi ba, sarki baya gudu.
Kai malam, in ka ji sarki Allah kenan.
Ya ce baya gudu.
Aba ina.
Ya ce shi ba gudu ya ba. Ya ce tattaki ya.
To kai da ba ɗan shi'a ba za ka yi tattaki. Ai tattaki ɗan shi'a. Kamar yadda za a yi taro a Kano. Daga Zaria kuma a tafi a ƙasa, a ga an yi tattaki.
Kamalu.
Eh?
Wannan batu na dambe, kamar yadda na gaya maka, dambe tana buƙatar yanzu ta wuce wannan matsayi. Muna son dambe, kamar yanzu in ka duba yanzu damben sarauta da ake a jihar Kano. Ai ta kai wani matsayi da yanzu kowa yana son sarauta. Ai gyara ne ya kawo haka.
Eh to, ai saboda wa'annan kuɗin. Kai yanzu miliyan 2, Allah na tuba, uban waye ba zai cuta ba. Ai ita wannan miliyan 2 kaji. Ai ita ce sarautai.
A'a, miliyan 2 sarauta?
Kai.
Kana ganin wannan naɗin ba shine kamar za mu iya cewa kamar CV ba, kamar CV ɗinka ya ƙara kamar matsayinka, kamar matsayi ne ai wanda kana da alfarma ce.
Matsayi Matsayi ya ƙara ƙaruwa kenan ko?
sarauta ko ta ina Alfarma ce ai. In kana da sarauta to kana da alfarma. Akwai yanzu misali lokacin da Alƙalin Bello yake sarki ɗin nan. Duk inda zai shiga in ya leƙa wannan hotunan na damben sarauta, ko 'yan sanda ba sa tare shi.
To ya za a tare sarki?
Kaga ai alfarma ce.
To kaga
Kaga ya fi wannan miliyoyin mara saboda wani yana da miliyoyin sai a tare shi.
Eh.
Haka ne?
Haka yake.
To kaga ya fi wannan miliyon da motar za a baka duka. In ka samu wannan Sarautar, eh.
sarauta ba? Eh, ai kai ka daina wannan maganar sarauta, ai ba wani sarki sai Allah. Sai dai ka ce saki. Saki na dambe.
Kamalu, bara mu karkare wannan shiri da wani batu, shine batun dambenka.
Eh.
Na san Kamalu ya yi lokaci.
Ba lokacin da ba kowa.
Ka yi lokaci wanda a Kudawa kana daga cikin mutum na ɗaya ko zuwa na biyu wanda ya fidda Kudawa kunya. Wai Kamalu, an ce kana da kwanciyar dambe aƙalla guda biyar a lokaci guda. Haka ne?
Haka yake.
A ina ka koyi wannan, a ina ka koyi wannan salo na dambe?
Kai. Wallan ka bari.
Kuma kai ɗan gaba gada kai ba. Ko gada dambe kai?
To ta ina na gaji dambe?
To ina ka koyi wannan salo?
Ni ba yanta ne.
Salo na dambe kai kwanciya biyar a lokaci guda.
Bari in gaya ma. Ita dai dambe da kake gani, tun kafin in fara yin ta, mu mun taso mun ga ana dambe ne a Huntuwa. Ko ba haka ba?
Gidan marigayi Mamman Shata.
Yawwa, gidan Mamman Shata. Kuma mu in muka ta yi, ka san Shata shi mai son yara ne. Ko kuma duk muna kusa da shi. Muna kusa da Shata. Saboda ai shi Shata ai damben da yake so ake mai. Damben da yake so shi ake mai. Yawwa.
Kallo kuma za su ji daɗi, za su yi.
Tambayan da nake, ina ka koyi wannan kwanciyar damba har kala biyar a lokaci ɗaya, a lokacin damba ɗaya?
Kai?
Ka kwanta nan ka mutum ma ya rasa wani irin damba zai maka.
Ai dambe kaji, dambe ka iya naka, ka iya na wasu. Ka gane? Ka iya naka, ka iya na wasu. In ka iya naka kai kaɗai kuma an ka samu kaya za ka yi. Eh?
To ko ya kai a wani waje?
Kai? Ai ni da yawa ni akan masu gidana na koyi dambe wallahi.
An ga wannan mada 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 ɗin da ake cewa.
Mada mada mada.
Da an ce kai ba shagonsa ba ne.
Eh, gaskiya.
To da kai shagon waye?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ɗahun tuwa yago nake.
Shagon waye?
Ɗahun tuwa yago.
Dan huntuwa shago?
Eh.
Ba shagon kowa ba?
Da yagon Santala ake ce mu.
Shagon Santala.
Eh wallahi.
Wace ce Santalan nan ne?
Kai, Santala ƴan mamma. Kai, to wannan matar uwar ɗaki na ce wallahi.
A ina take?
Lokacin da take muke tare.
Take shagon ka.
Ai tana Lagos, na gaya ma. Tana Lagos. Santala ƴan mamman ba.
A ina ku haɗu da ita?
Habba malam, a Lagos muka haɗu.
Wani sanadiyya ya haɗa ku?
Wallahi tallahi yanayin wasa ake yi. Ka san suna wasan mami haka, kuma lokacin ana ƙoroso. To ni kuma har ga Allah, saboda mu mun kalli ƙoroso tun duniyar kwance, tun ana yin sa a Huntuwa da maga. Ƙoroson nan kuma ya haiga mun rai. Ina da daɗin kallo. Za ka ji damame malam. Ai kawai na zuwa Lagos. Wallahi na je gidan wasan nan. Naga suna doka damaman nan. Yanzu ma mai kiɗan daman yana can Lagos. Yana Kura, Allah sarki Kura.
Yana daman har yanzu?
Kai, ai Kura yanzu har yanzu shi ke kiɗan dama a can.
Ita wannan Santala Ɗin, ita wannan Santala ɗin.
Apapa. Santala
Tana nan da rai ko ta rasu?
Santala? Kai, tana nan da ranta.
Kuna waya da ita?
Santala ƴan mamma. Tana nan ta ba.
Kuna haɗuwa da ita yanzu?
Kai, ai in yanzu na je na gaya ma ni duk abin da nake so yi ake mu. Santala ƴan mamma.
To shagon Mada, lokaci na hararan mu.
To.
Na san in muka sake gayyato shagon Mada, da akwai tambayoyin da mutane suke da buƙatar mu yi shagon Mada, amma lokaci ba zai bar mu ba. Amma za mu ƙara ba wa shagon Mada wani lokaci.
Eh.
Mu sake gayyato shagon Mada a wannan zaure.
Wannan haka
domin sake tattaunawa akan ra'ayin masu kallo, abinda masu kallo suke so mu tattauna da kai, shi za mu ƙara lalubo kuma tattauna da kai.
To wai su mai 'yan kallo suke so tattauna da ni?
A'a, tattauna da kai. Wanda zai ce a tattauna da shagon Mada akan abu kaza, wanda zai ce a tattauna da shagon Mada akan abu kaza.
Hai.
Kaga wani zai ce a tattauna da shagon Mada akan mugun kisan da aka taɓa masa.
Ya Rasulullahi.
An taɓa maka wata mugun kisa wanda ta ɗora taka?
A ai ni wannan kisan da aka taɓa mun.
Eh.
Wallahi tallahi amana ta ce.
Wane ne maka ita?
Bahagon Musan Kaduna ne. Wallahi tallahi amana ta ce.
Ba ka manta da kisa?
Ha ba malam, ni ya za in manta da wannan kisan duniya? Ai bari ka jin gaya ma, duk wanda ya ci amana, amana ya ta ci.
Awa nawa kai baka farfaɗo ba?
Kai, ka daina magana wai awa nawa ne.
Sannan ya aka yi ci amanarka? Duk bayan an raba ne ba a hura bai da ke ka, bayan an hura an tsaye da ku da ke ka.
Tsaya da Allah.
Shi ne da cin amana a dan baya.
Ni ban lahiya. Ko ba haka ba? Ban lafiya. Saboda jefa jefe jefa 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 jefe. Ni ka gani nan da jifa, badda jifa, badda ba, badda guba, badda guba. Jefa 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 na dan makaji. Sai da jifa 24 ya kama ni. Jifa 24. Jifa 24 ya kama ni. Kaji? Amma a jihohin nan malam.
Muna so ka gaya mana amana da shagon Musan Kaduna ya ci maka.
To amana ta daga Musan Kaduna ci. Ka san me ya faru? A irin cikin jifofin da aka mun. Ko ba haka ba? Saboda a wannan lokacin da muka yi damba da shi ma ya ci mun wannan cin amana. Ka gane?
Ba ni da lahiya, tahiya ma da ƙyar nake.
Ya aka kai da kai damban?
Alhamdulillah. Ai saboda zuciya, kaji gahi dai duniya ta san ban lahiya, amma ni gani nake ina ni lahiya ta lau wallahi. Bahagon Musa dan ban taba ba. Bahagon Musa ya zo ya same ni na mada, sai na Musa aka yi ce wallahi tallahi kaga yan dambe sun mutu amanarsa, an mai sata yan kayayyakinsa da kuɗaɗen su, wallahi yan dambe sun kwaye sun tafi. Allah taimaka ka bani dambe.
Yan satin da kai lokacin da kashin fadari ne.
Tun da ni ai alfadari ne mai ƙayan kuɗi da Allah ta baba, ka san kowa taɓa ne ya samu. Da gaya ma mun yi turmi, mun yi dambe turmi ɗaya a gane, mun yi dambe, abin da yake so ya samu. Saboda ai dambe da muka yi da shi turmi ɗaya, ya samu kuɗi duniya, kuma ni ma na samu kuɗi, ko ba haka ba? To komawar da ya yi, je ya shiga 'yan uwansa Dogon Sani, a gane, wallahi shi ya hure mai kunne, ya manta ma da maganar da muka yi. Kai mutumin da ya tsinka mun wata kisa, kai ka ga bai gani ko tun bula. Wallahi tallahi tun da ake mun kisan damba duniya ni ban taɓa ganin abu. To gani ne ka tumar uwa kai.
Amma Shagon Mada, ai dai dambe kuke buge ka, ko ba dambe kuke yi ba?
To.
Kuna dambe ne ya buge ka, ko kana tsaye ne kawai ya Ya buge ka?
Dambe muke yi. Mun yi dambe turmi ɗaya, ko ba haka ba? Tunda ai dambe nema ne, neman abinci ne, ba dambe cin amana. Tunda dai ya san ni dai ai ba ta lahiya ne da ni ba. Ni an riga an jejjefe ni, jiwa ta riga ta kama ni, an samo ni.
Tambayan da nake yi.
Eh.
Ka nuna masa cewa a tsaya dan bana tunda baka da, ko baka nuna masa ba?
A ya za, tunda ni a rahin lahiya ta ma ne damban.
Kuma kai da kai damban da haka.
Hakan ne yadda na lamance muka yi damban nan.
To masu kallo, ku bibiye mu a
Da muka yi damban ana ba su bibiye ka bai na kai ƙarfi. Haba, ina gaya ma mun taka damban nan, mun yi turmi na ɗaya. Kaji, muna turmi na ɗaya. Na gaya ma ya samu kuɗi, na samu kuɗi duniya. A turmi na biyu, lokacin da ya je can ɓangaren su, wallahi tallahi Dogon Sani ya yi zigayi. Wallahi tallahi ya manta maganar da muka da yi. Aiku ina gaya ma ya ban maganar dogon nan, wallahi da ya tsinka mun wata kisa kutubar uwa sama daga tara ƙasa ba.
Haba da Allah.
Kai, habba da Allah.
To Kamalu,
Ai duk wanda ya ci amana shi ma ba ga amana ta ce ba.
Kamalu Shagon Mada, kamar yadda na gaya da farko, lokaci na hararan mu a wannan shiri, kuma za mu sake lalubo ka dai a wani lokaci wanda ba wannan ba domin mu dora daga inda muka tsaya kamar kullum. Kamar yadda aka saba dai, suna na Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka rana irin wacce ba ma ta yau ba, insha Allah rabbi da ni za ku kasance a kowane lokaci. Kamalu, muna godiya da lokacin da ka ba mu. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.